الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗa fuskokinmu a wannan cibiya mai tarin albarka, masallaci na tunawa da shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, a wannan yini na Juma'a, Sayyidul Ayyam, 4 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan Janairu, watan 1, shekara ta 2022. Gashi mun fara haɗuwa a wannan masallaci mai ɗimbin albarka a wannan yini mai albarka domin tsaida wannan rukuni ko wannan farali na sallar Juma'a. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya mana taryo da agaji, ya ba mu ikon faɗar abin da zai so kuma yadda da shi don tsarkin sunayensa. Majinyatanmu waɗanda suke kwance gidaje asibitoci, muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah muna roƙonka ka ƙara musu lafiya. Wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu aminci da salama, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, ka yaye mana damuwarmu da dukkanin masifofi da bala'o'i da tashe-tashen hankali da zubar da jini da yake faruwa a cikinta. Allah muna roƙonka da rahamarka da jin ƙanka, ba don halayenmu ba. Allah ka yaye mana, ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi da rangwame. A ‘yan uwa musulmi, Imamu Makhulin rahimahullahu ta'ala yana cewa arba'un idza kunna fika, arba'un idza kunna fika fala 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 lak, wa thalathun idza kunna fika fala alaik. Wannan babban malami Imam Makhul yake cewa arba'un man kunna fihi fala lahu, wa thalathun man kunna fihi fala alayhi. Abubuwa guda huɗu Wanda duk Allah ya taimake shi a rayuwar nan ta duniya yana tare da su, to kare bakin cikin duk abin da ya rasa. Falalahu, duk abin da Allah ya hana shi a duniya kare bakin ciki, in dai Allah ya sa yana tare da abubuwa guda huɗu. Wa thalathun man kunna fihi fala alaihi. Abubuwa guda uku wanda ya kasance tare da su, idan Allah ya mallaka mai duniya da abin da ke cikinta, to yayi asara, yana cikin bala'i da masifa. Sai malam ya ce fal arba'in lati lahu al iman wa shukur wal istighfari wad du'a. Yace abubuwa guda huɗu wanda in sun kasance tare da kai, kar kai bakin cikin duk abin da ka rasa a duniya. Abu na farko imani, abu na biyu godiya ga ni'imomin Allah, abu na uku istighfari, neman gafara ga zunubai, abu na huɗu yin addu'a domin jawo wani alkhairi daga Allah subhanahu wata'ala ko kwaranyewa da tunkuɗe wata cuta. Yace wa amma salasul lati alaihi, amma guda uku wanda koda Allah ya ba mutum duniyan nan, in dai suna tare da shi, to yayi asara. Yace na farko almakru, in aka ce ma mutum makiri ne, makirin dan siyasa, makirin malami, makirin mai kuɗi, makirin talaka, makiri ne shi, an yi asara. Abu na biyu albagyu, zalunci, Allah ya tsare mu. Abu na uku annaks, abin da mutane suka ɗauka ba komai ba, warware alƙawari. Tun yayi alƙawari ya saba, yana ga ba komai ba ne. Ɗan uwa musulmi, idan muka ɗauki janibi na imani da Allah, shine abu na farko wanda in ka sami imani, duk abin da Allah ya hana ka a duniya kar kai bakin ciki. In dai Allah ya baka imani, kana tare da imani, to duk abin da ka rasa, ɗan uwa musulmi, kar kai bakin ciki. Imani abu ne mai tsada wanda Allah kan bayar da shi ga wanda ya so. Mai littafin Risala, Malikus Sagir wa Khalifatu Malik, Jami'u Mazhabu Malikin wa Sharihu Aqwalihi, ثاني الشيخين اللذين لولاهما لذهب المذهب, Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ake mai laƙabi da ƙaramin Imamu Malik, ko ana mai laƙabi da halifan Imamu Malik, shine matattara ta mazhabar Imamu Malik, mai sharhin maganganunsa, na biyun shehunnai guda biyu, ba dan su ba da mazhabar Malik ta tafi ta watsi. Wannan babban malami mai littafin Risala, a cikin babin da ya kulla na aqida farko a littafin, babu matan diqu bihil alsina wa ta'taqiduhu al-afida min wajibi umuri diyanat. Babinsa na farko ya kulla ne akan aqida, abin da zakata za su kudirce na kyakkyawar aqida, kuma harasa su furta na abin da ya zama wajibai a cikin al'amuran addini. A cikin wannan babi yake cewa wa annal imana qaulun bil lisani wa ikhlasun bil qalbi wa amalun bil jawarihi, yazidu bi ziyadati al a'mal wa yanqusu bi naqsiha, fayakunu fiha an-naqs wa biha ziyada, wa la yakmulu qawlu al-imani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin, wala qawlun wa amalun wa niyyatin illa bi muwafaqati sunnah. Wannan babban malami ya ce lallai imani furci ne da harshe, qaulun bil lisan, magana ce da harshe, wa ikhlasun bil qalbi, da kuma tsarkakewa da zuciya, wa amalun bil jawarihi, da kuma aiki da gabbai. Yazidu bi ziyadatil a'mal, imani na ƙaruwa da ƙaruwar aiki na ƙwarai, wa yanqusu bi naqsiha, kuma imani yana raguwa da raguwar ayyuka na ƙwarai. Sai mai risala ya ce fa yakunu fiha naqsu wa biha ziyada.
Kenan raguwa tana kasancewa cikin imani kamar yadda akan samu ƙari a cikin imani. Yace kuma wala yakmulu qawlul imani illa bil amal. Fadin imani da baki baya cika sai da aiki. Wala qaulun wa amalun illa bi niyyati. Fadin imani da baki baya cika sai da niyya, sai da aiki. Wala qaulun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Haka faɗin imani da baki da aiki da niyya ba sa cika kuma sai an dace da bin sunnar Annabi Muhammad, sannan Allah ta'ala zai karɓa aiki. Shi yasa ya ku ƴan uwa, imanin nan shine abu mai tsada wanda bawa yake buƙata. Yayin da rayuwar bawa ta ƙare, duk matsayinsa a duniya, ƙil shehin malami ne, ƙil gangaren ne cikin alarammomi, ƙil wani attajiri ne, ta yiwu wani babban basarake ne, duk irin matsayin da ka taka a duniya da inda ka kai, wannan fa ba zai maka amfani ba a yayin mutuwa sai imani da aiki na ƙwarai. Imanin nan shine zai bi ka zuwa kabarinka. Domin so da yawa mutum yakan mutu, duk abin da ya mallaka ya bar shi a nan, daga shi sai aikinsa. Imanin da ya yi da Allah da ayyukan da ya yi su ne za su amfane shi a gaban Allah a ranar alkiyama. Allah ka tsare mana imaninmu. Ya ku ƴan uwa, mun zo wani lokaci, ina rantse muku da wanda ya halicci sammai bakwai ba matokara, kowa ya binciki zuciyarsa. Al'ummar mu a yau, wasu ban ce duka ba, wasu wayar hannun shi da yake riƙewa idan mai tsada ce da abin da ta ƙunsa, wallahi tafi mai musulunci da imani. Shi ya sani wayar da yake riƙewa, wayar shi ta hannu kawai, ya fi kimanta ta da tsare ta da kula da ita. In an taɓa ta sai gaban shi ya faɗi, sama da a taɓa addinin Allah ko musuluncin nan. To idan an ce wayar hannu, ina ga motocin shi na hawa, ina ga gidajen da ya mallaka, ina ga harkar shi ta business da yake yi domin su kawo mai kuɗin shiga, ina ga sauran abubuwa da ya riƙe. Mu gwada mu ga tsakaninmu da Allah, musuluncin nan da shine gatanmu. Yau in mun mutu shine gatanmu, babu ni'ima mai girma sama da musulunci. Mu ga yau ya muke riƙe da musuluncin nan. In za mu yi musuluncin mu yi shi da gaske. Aramma Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا.
Jamil.
ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Allah ya ce mu'minai kawai na gaskiya, mu'minai kawai su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzansa, sa'annan ba su yi kokonto ba, babu shakka. Thumma lam yartabu, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu. Sai Allah ya ce ula'ika humus sadiqun, wa'annan su ne masu gaskiyar imani. Idan kana neman masu gaskiyar imani, Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya cikin imaninsu. Shi yasa ya ku ƴan uwa, imani baya buƙatar shakka. Ana buƙata a ga cewa aikinka yana gazgata imaninka. Idan har aikin mutum ya saba da imaninsa, ya zama magana ba aiki, to an gama asara. Lallai in dai imaninka babu shakka da gaske ne, ka yadda da Allah, ka yi imani, to haƙiƙa za a samu wannan imani da kai da Allah subhanahu wata'ala kana tsaye, wallahi ba zai baka damar shakka ba. Za a ga ka rungumi addinin Allah hannu biyu biyu, kana ƙoƙarin ganin ci gabansa. Ba a taɓa musulunci a inda kake ka ji baka damu ba, babu ruwanka. Amma yanda aka taɓa maka Wani fulotinka aka ce ga ya can wani yana sauke bulo ko yashi, ko an ga an ajiye dutse a wurin, to hankalinka ya tashi, zaka garzaya, musamman idan area ce mai tsada. A zunguri musulunci, a zunguri musulunci, ba ruwanka, zuciyarka ba ruwanta. Amma da an taɓa wani abu naka na duniya, haƙƙinka ne, ya halatta ka kare, amma a sannan ne za a ga jijiyoyin wuyan kana tashi da nuna damuwarka. To in ka ga irin wannan, Allah ya sauwaƙe, mutum ya mai da duniya ita ce akbaru hammihi sama da addinin Allah, to wallahi 'yan uwa, wannan asara ce mabayyaniya. Allah ka tsare mu. Sannan imanin nan, 'yan uwa, mu sani yana ƙaruwa ne da ƙaruwar aiki na ƙwarai. Me muke karantawa na littafin Alƙur'ani a kowace rana? Me kaware za ka yi karatun Alƙur'ani? Kana iya sauke Ƙur'ani a kwana 3, kenan za ka yi sauka 9 kwana 3. Kana iya sauke Ƙur'ani a duk kwana 3. Kaga a wata za ka yi saukar Ƙur'ani sau 10. Kana iyawa? Idan baka iyawa ɗan uwa, kana iya saukar Ƙur'ani duk kwana 10. Ka tsara Ƙur'anin, ka raba shi ta yadda duk kowace rana ka sanya wannan a tsarin jadwalin rayuwarka, sai ka karanta wannan abin da ka ware don gobe baka so ka sami gibi. A kwana 10 cif ka sauka, zaka koma ka samu saukar Ƙur'ani sau 3 a wata. Idan baka iyawa, hidimomi sun yawa, ga kasala, ga lalaci, kana iya saukar Ƙur'ani a duk kwana 15, ka sauke sau 2 a wata. To in baka iyawa, ka iya sauka sau 1 a wata. Shekara kan azumi ya zagayo ka yi sauka 12. In baka iyawa, kana iya sauka Ƙur'ani duk wata 3, ka sauke Ƙur'ani sau 4 a shekara. Idan duka baka iyawa ɗan uwa, kana da tsarin da zaka yi saukar Ƙur'ani sau 1 a shekara. Na rantse muku da Allah, da yawan musulmi a yau sun ƙaurace mu Alƙur'ani. Mu tambayi kawunan mu tsakaninmu da Allah. Yau wace lokaci kake da shi da kake buɗe littafin Allah ka karanta? Kam a'tayna li kitabillahi fil yawmi min alwaqt, wa kam a'tayna lil qanawati al fada'iyya wal internet wal hatif. Duniya ga ta an tattara maka ita a tafin hannunka. Kullun kana tare da waɗannan abubuwa, me ka baiwa littafin Allah na lokacinka? Waɗannan abubuwan sai mu ga suna cinye lokutanmu, suna tafiyar da lokutanmu. Allah ya sa mu cika da imani. Mu lura da kyau ƴan uwa, mu ga littafin Allah nan, karanta shi fa da harafi ɗaya lada 10. Wallahi wani tun daga watan azumi da ya ɗaura alƙur'anin shi bai ƙara warware shi ba. In ma an yi sa'a ya karanta da azumi. Yan tsakaninmu da watan Ramadana bai wuce wata 3 ba ƴan uwa. Kadibi yanda lokacin muke ƙarewa, muke ƙara matsawa ajalinmu, muke ƙara matsawa kabari. Duk sanda gari ya waye ka kawo irin wannan lokaci na sallar azhar, to mun ci wani abu a zangon rayuwarmu, wallahi ya tafi baya dawowa. Ka sani cewa dare da yini suke tsofar da ɗan adam. A kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Duk abin da ka gani sabo, na rantse da Allah, idan dai Allah ya sa dare da yini suka mamayi wannan abu, su juya su tafi, su juya ya tafi, wata ran ka ɗauka ma abin ya tsufa kawai. Shi yasa wani malami yake cewa annal jadidaini idza mastawla alal jadidi adniyahu lil bila. Yace lallai dare da yini su ne aljadidani a nan, dare da yini idza stawla alal jadid, idan suka mamaye sabon abu ko meye, adniyahu lil bila, sun tsofar da shi, ya gama tsufa kawai, sun kusantar da shi ga tsufa dare da yini. Yanzu ka kaddara za ka yi sabon gini, a sa sabon kwano, ai sabon fenti, abin sha'awa, duk wanda ya shiga yana sha'awa, zuciyar shi na jin daɗi. Idan dare da yini suka mamaye wannan ginin, wata rana sai ya tsufa, kwanan ya canza, fentin ya ƙoƙe, mota sabuwa fil tana sheƙi, aje ai mata polish, a wanke ta, sit ɗin a leda aka ɓari. Idan dare da yini suka mamayi motan nan, wata ran sai kaga ta tsufa.
A haifi yaro jariri, ka ganshi abin sha'awa, fatan nan fil ya fito daga mahaifa. Idan dare da yini suka mamayi wannan yaro, yana nan yana nan ana irga shekaru, wata sai kaga an tsufa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayatayn ala ramma.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn. Allah ya ce mun sanya dare da yini ayoyi ne guda biyu. Wallahi kaga yanzu muna yini da magariba ta doso, rana ta faɗi, an shiga dare. Wayannan ayoyi ne guda biyu inji Allah, mun sanya dare da yini ayataini famahauna ayatan layl, sai muka shafa ayar dare, waja'alna ayatan nahari mubsiratan, sai muka sanya ayar yini wanda ido ke gani dan ayi harka, ayi zirga zirga, akai a komo dan a nemi abin da za a ci. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum, dan ku nemi falalar Ubangijinku, walita'lamu adada sinina wal hisab, kuma domin ku san adadin shekaru da kuma lissafi. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya ce kowanne abu mun rarrabe shi rarrabewa. Ƴan uwa, kun ga na rantse muku da Allah, da mun yi imani da Allah da gaske, muna godiya da ni'imar da Allah ya mana, duk makidar da za a kunso a turo mana dan a wahalar da mu, a saka mu a bala'i, a raba mu da kadiba mutumin ƙauye abin tausayin za a arewacin Najeriya. Mutumin ƙauye me yake amfanuwa da shi ko a demokaradiyyar Najeriya? Mutumin ƙauye yau shine inda yake zaune ya gagare shi. Ƙaura suke, kaje ƙauyuka da yawa an ƙaurace musu saboda ta'addanci. An ƙaurace, kadiba mutumin ƙauye. To kuna tsammani wannan phase 1 ne? Muna roƙon Allah, idan wani ne yake shirya waɗannan abubuwa domin tunaninsa ya samu kujerar mulki, ya Allah, waɗanda duk suke da hannu cikin wannan al'amari, idan domin su nemi duniyarsu ko neman biyan buƙatarsu a duniya, Allah ka san su, duk abin da suke nema Allah kada ka ba su. Ya Allah, mun roƙe ka, Allah kai ne Ubangijinmu, mu bayinka ne, kai mana umarni mu roƙe ka. Ga mu a wurin da ka fi ƙauna a bayan ƙasa, masallaci ɗakinka. Ya Allah, duk mutumin da ke shirya wannan makida da gangan a tsiyayar da jinin bayinka don neman wata biyan buƙatar shi, Allah ka haramta masa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bala'in da al'umma take ciki ba ƙarami ba ne. Ina gaya muku, kwanan nan fa kuɗi ba kowa ya ji, mota ce da mutum 42 suka kunna mata wuta, 'yan ta'addan nan suka koma kefe da bindiga, wanda duk zafin wuta ya koro su harbe. Mutanen nan suka ƙone ƙurmus, suka ƙone. Wata mata da tsohon ciki tana ƙara, tana kuka, tana ihu, har cikin ya fashe, ɗan ya fata a wuta, shi ma ya ƙone. Akwai yaron da na sani ya tafi ganin gida, ga shi ga matarsa ga ɗansa, ya kwashe su ya tafi ganin gida, ya hayo motar zai dawo, tsautsayi Allah ya sa kwana ya ƙare, aka kunna musu wuta a motar, da shi da matar da yaron duka sun ƙone. Sai iya abin da ka ji da kunnanka wannan bala'in. Kullum mutanen nan farautar mutane suke ƙauyuka da hanyuka, su kama wanda za su kama, su kashe wanda za su kashe, ba mai aminci. Muna addu'a domin mu sani cewa mu addu'a ita ce babban makamin da za mu kama, da komawa ga Allah da istighfari da gyara zunubanmu. Alaramma, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Jamil. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai idan da yi muku azaba ya ku ƴan uwa? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Me Allah zai ƙara Allah, me Allah zai aikata da azabtar da ku? In shakartum, da sharɗi har in kun gode wa ni'imar Allah, wa amantum, kuma kun yi imani. Babu. Ashe da mun gode wa ni'imar Allah, mun yi imani, to me zai sa Allah ya azabtar da mu? Ko an shirya sharrin sai Allah ya kaɓe shi.
Mun bar musulunci, mun bar addinin mu ya ku ƴan uwa. Yau ka jaraba mutum ka gani malami ne ko alaramma, ba shi amana. Annabi ya ce dama ita za ta fara tafiya a bar mu da sallah, sallah za ta zama ƙarshen abin da zai ƙare a wannan al'umma. Jaraba amana yau mutumin da kake zata masa gaskiya da tsoron Allah, me cewa a yi a bari, ka gwada sai ka sha mamaki. A irin wannan al'umma ta annabi mun sau littafin da Allah ya saukar mana, mun koma bin san rai, bin san zuciya, shi yasa gashi nan azaba ta ko ina ta mamaye. Kuma sai mun dawo mun gyara ya ku ƴan uwa, sannan za mu samu sauƙi wajen Allah subhanahu wataala. Kuma imanin nan ƴan uwa, kamar yadda muka faɗa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, muna ƙara shi. Kai ne za ka ƙara imaninka da kanka. Ɗazu ne magana karatun Alƙur'ani mai girma, harafi ɗaya lada 10. Ba abin da za ka karanta a yau wanda annabi ya ambata ka samu gwaggwaɓan lada irin littafin Alƙur'ani. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Wanda duk ya karanta Alƙur'ani kowanne harafi yana da hasana, lada 10, wal hasanatu bi ashri amsalha. Ma'aiki ya ce ba ina cewa alifun lamun mimun harafi ɗaya ba ne, sai dai alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne, harafi 10 lada 30. To da yawan wannan alƙur'anin ƴan uwa muna tilawa shi, muna tadabburinsa, muna karanta shi. Ba ƙur'ani, in ma da ƙur'anin a gidajenmu duk yayi ƙura, yayi ƙura. Ba ƙur'ani a inda muka samu dama, ofisoshinmu mun samu dama da wata faraga mu ɗauko mu buɗe, dan lokaci yana da tsada, mu ɗan karanta. Babu. A rayuwarmu ta yau da kullum sai kaɗan ba ƙur'ani. Ƙur'ani ya yi can mumin yi nan. To babu abin da zai gyara wannan al'umma kamar yadda Imamu Malik ya faɗa, illa abin da ya gyara al'ummar farko, shine wannan littafi na Allah. Littafin Alƙur'ani da manhajin da annabi ya zo da shi daga Allah shine Alƙur'ani da karantarwa. Wallahi shi ya gyara al'ummar farko, suka zauna lafiya, suka samu kwanciyar hankali. Yau ma idan muna neman wannan, to sai mun dawo ya ku ƴan uwa mun riƙe littafin nan na Alƙur'ani, yi aiki da abin da ke cikinsa, mu karanta shi, mu san ma'anoninsa, mu yi tadabburinsa, mu karantar da shi, mu hukuntar da shi, mu yi aiki da shi. To in mun yi wannan, mu jira mu ga al'amarin da zai zo daga Allah. Banda wannan ya ku ƴan uwa, yanzu mutum nawa ne tsakani da Allah yake sunanun rawatib? To bari mu fara ma da farilla ba sunnoni. Ka taɓa jera wata ɗaya cir da kai ake tada iƙama a masallaci? Sallolin nan guda biyar, to ɗauki mako ɗaya ma bar wata. Daga juma'a, yau juma'a an yi asuba da kai, an tada iƙama kana masallaci, azahar ta zo yanzu za mu yi juma'a, an tada iƙama kana nan, la'asar ta zo kana masallaci, kar ma kai sunanun rawatib, ka zo a tada iƙama da kai, sati guda ka taɓa rufewa? To jaraba in ka rufe sati ɗaya, ka taɓa rufe wata guda? Akwai wanda wallahi malam tsawon shekara daga azumi zuwa azumi, sallar da ya fashin samun kabbara harama a bayan liman ba ta da yawa. To irin waɗannan in ka zo tsitsince su zaka yi a cikin al'ummu. Wani ma baya sallar ai, wani kuma haɗe ta yake yi. Balle ma wai ya zo masallaci ya samu raka'a 12 da annabi ya ce wanda ya kiyaye su sunanun rawatib an haramta jikin shi ya cuta a ranar alkiyama. Mutum nawa ne a cikin mu ƴan uwa? Balle kuma mu je makaranta mu ce muna so mu koyi addini, mu tsaya mu yi karatu don mu fahimci musulunci, mutum nawa ne? To in ka lura da kyau sai ka ga a yau himma ta rayuwa da muka sa gaba gaba ɗaya tafi addinin mu, ba ma ƙoƙarin ƙara imanin nan, sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya taimake su. Amma ni abin ba zai bani mamaki ba, domin duk mutumin da ya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya ce a ranar alkiyama a cikin mutum 1000, mutum 999 'yan wuta ne, ɗaya ne zai je aljanna. Hadisi ne ingantacce. A ranar alkiyama mutum 1000 in an kawo su kotun Allah za a yi musu shari'a, ɗaya za a cire ya tafi aljanna, 999 'yan wuta ne. Hankalin sahabbai ya tashi suka ce fa ayyuna zalikal wahid ya rasulullah, wanne ne wannan ɗayan daga cikin mu ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce daga ya ajuju wa ma'ajuj za a cire mutum 999 wa minkumul wahid, daga cikin ku za a cire mutum ɗaya.
Kadiba ayyukan da sahabban Annabi suka yi, da ibadarsu, da ƙoƙarinsu, irin aljannar da suka nema ita muke nema a yau. Yadda suka jazurce suka maida Allah shine abin tunaninsu da ayyuka, aljannar da suka nema ita muke nema a yau. Ƴan uwa, mu bincika mu ga tsakaninmu da Allah ya muke. Alaramma, Allah ya tabbatar imanin nan yana ƙaruwa da nasoshin Alƙur'ani. Allah ya taimake mu kullum mu jibinci ayyuka na ƙware domin mu cika taskokinmu na lahira da lada wanda za a yi mana awo mai nauyi mu shiga aljanna. Ayoyi birjik a cikin Alƙur'ani sun nuna lallai ƴan uwa musulmi imani yana ƙaruwa, amma bari in sa Alaramma ya ba da ayoyi shida. Aramma, aya ta farko koma cikin suratu Ali Imran. Allah ta'ala ya ce allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Jamil.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Jamil, mun san yaƙin Badar da aka yi, Allah ya baiwa Annabi galaba akan mushrikan Makka. Yaƙi na biyu, yaƙin Uhudu, sai Allah ya ɗora mushrikai akan Annabi da sahabbansa suka samu galaba. Har an yi ma Annabi rotse, mutumin da ya je birnin manzon Allah, birnin Madina, cikin gurare biyar da ake so ya ziyarta don neman lada akwai shuhada'u Uhud. Wa'annan sahabban Annabi shahidan nan suna nan kwance a jikin dutsen. Yanzu an sa ƙarfe irin rodi an yi fesin gurin an rufe su, suna kwance. Sarkin shahidai gaba ɗaya na al'ummar Annabi kaf, Hamzatu ibn Abdul Muttalib, yana kwance a wurin. Wannan yaƙi da aka je aka dawo, sai kafirai suka miƙe suka ce yaya za mu sami irin wannan dama har mun karya shi mun raunana shi sannan mu koma? Ai ya kamata mu haɗa ƙarfi mu bi shi mu murƙushe shi gaba ɗaya mu gama da shi da addininsa. Sai aka sami 'yan propaganda suka zo don su firgita Annabin rahama. Ai mushrikan nan da ka gwabza da su suka karya ka, gashi nan yanzu sun yi gayya sun haɗu domin za su dawo su ƙarasa ku gaba ɗaya su gama da ku. Sai annabin rahama ya miƙe ya fito. Ba a wasa da harkar security, ba a wasa da harkar security. Annabi bai san gaibu ba, da ya san gaibu kai tsaye zai gane me ake yi. Da ya ji wannan al'amari sai ya miƙe. Matsayin shi na jagora yana fitowa ya ce wa'annan mutanen za mu koma bakin daga. Kuma annabi ya ce ba na so wani ya bi ni sai wanda ke da lambar jihadi na yaƙin Uhud. Wallahi wani ya fito kafa shi a kari, wani hannun shi a rataye, wani an sa mai bandeji an mai rotsi a ka. Duk wanda kaga ya fito to akwai tabo a jikin shi na jihadin Uhud. Annabi ya ce su nake so mu koma da su, su ƙara samu gaba ɗaya mu samu shahada ko Allah ya ɗora mu a kansu. Sahabbai suka yi ɗamara suka fito. Bayan sun fito arnan sai Allah ya jefa musu razani. Wayanda suka amsa wannan kira na annabi sai Allah iya biye su. Alladhina qala alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Waɗanda suka amsa kiran Allah da manzo bayan raunuka sun same su, lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Ga waɗanda sun ka kyautata daga cikin kuma suka ji tsoron Allah suna da lada mai girma. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Sune waɗanda arna 'yan propaganda da munafikan musulmi suke propaganda, ai arna suna nan sun taru za su gama da ku, ku kiyaye su ku ji tsoron su. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan magana ba ta razana su ba, sai ya ƙara musu imani. Ashe kaga imani yana ƙaruwa. Fazadahum imanan, kuma suka faɗi wata kalma wanda duk mai faɗin ta ba zai taɓe ba, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. In an yi wa annabi gayyar dangi kalmar da yake faɗa kenan, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim sanda za a jefa shi a wuta, an za a ƙone shi, kalmar da ya riƙa faɗi kenan, kalma ce wadda ke maganin kowace irin masifa. Ashe imani na ƙaruwa. Ƴan uwa, na biyu, suratul Anfal.
Allah maɗaukai ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah. Allah ya ce mu'minai kawai su ne waɗanda in an ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su tsorata. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma in an karanta ayoyin shi gare su zadatuhum imana, sai ayoyin su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogaro. Kaga muminai in an karanta musu ayoyin Allah to ƙara imani suke da karatun waɗannan ayoyi. Allah ya taimake mu. Aramma aya ta 3 koma cikin suratul Tauba. Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعض وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Minhum faminhum man Jamil. Wa idza ma unzilat suratun, ma ɗin nan za'ida ce. Wa idza unzilat suratun, Allah ya ce idan an saukar da wata sura cikin Alqur'ani, faminhum man yaqulu, to daga cikin munafikan nan da ke tare da Annabi, ƙwararrun munafikai na Madina, daga cikin su akwai wanda ke cewa ayyukum zadatu hazihi imana, wane ne daga cikin ku wannan ayar ta ƙara masa imani? Da Allah ka ji fa, an saukar Annabi sura sai su ce wai waye daga cikin ku suran nan ta ƙara mai imani? Sai Allah ya ce fa ammal ladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Allah ya ce amma waɗanda sun kai imani sai waɗannan ayoyin suka ƙara musu imani kuma suna masu farin ciki da jin daɗi, inji Allah. Allah ka samu dace. Na huɗu, Alaramma kuma cikin suratul Ahzabi. Allah ta'ala ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Jamil. Wannan aya ta sauka ne a yaƙin Ahzab. Mutumin da ya je birnin manzon Allah, birnin Madina, Allah ya kai shi aikin haji ko umra. In ya je Madina, wannan gwalolo Khandak da sahabbai suka tona domin harka ta tsaro ga garin Madina, kada auka musu da matansu a murkushe su. Wannan wallahi ramin da sahabbai suka tona, da za a tara musulmi yau su tona wannan rami, bai tonuwa. Annabi shine kwamandan wannan aiki, Salman al-Farisi shine injiniya, dan shawararsa ne Annabi sai ya zana zira'i 40, sai ya ware sahabbai 12, ba sanyi ba ci ga yunwa, haka suke gina suna ɗora ƙasar a sama, ana ganuwa za su rufe hanyar da za a biyo. Kuma arna ne suka haɗu ƙungiya ƙungiya za a gama da annabin rahama. Amma da aka yi gaba da gaba, in ji Allah, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, a yayin da muminai sahabban Annabi Muhammadu suka ga waɗannan ƙungiyoyi na kafirai, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, suka ce wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alƙawari. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya. Amma Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan haduwar kafirai bai ƙara musu komi ba sai imani da miƙa wuya, inji Allah. Alaran maguri na biyar, Allah ya faɗa mana a cikin suratul Fath, huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض
Jamil. Wa kana Allahu aliman hakima.
وكان الله عليما حكيما.
Alaran huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina. Su waye mu'minai a wannan aya? Sahabban Annabi Muhammadu. Huwa allazi anzala as-sakinata, Allah shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan mu'minai. Allah ya kira sahabbai mu'minai liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani doriya akan imaninsu. Kaga ya nuna kenan a nan ashe imani yana ƙaruwa.
Kuma wannan aya an ce ita ma ta sauka ne, rayuwar Annabi ta kare ne a gwagwarmaya. Duka bi tarihin manzo ka gani, challenges ne kawai har addinin ya kafu. Shi yasa Annabi da sahabbansa da suka buɗe musuluncin aka zo aka shimfiɗa komi, wanda ya biyo baya ba zai kai su ba. Kamar malamanmu ne waɗanda suka karanta suka yi aikin nan na tabbatar da sunna da gwagwarmaya, duk karatun da za ka yi a yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ka kai su ba. Ko dakta ka zama, ko professor, ko me ka zama a harkar ilimi, wallahi suna gaban ka. Domin mun zo wani lokaci mai hadari, yaro da ya ga ya dan yi karatu ba wanda zai rena sai na gaba da shi. Zaka ga harin shi kawai ya riƙa yi wa wayannan malamai na kadi. To kai me zaka ci riba kullun kana bin kurakurai? Kuma in ka duba alherin mutum da daidan shi yafi kurakuran yawa. Ba an ce kada ɗalibin ilimi ya gyara wa malaminsa ko na gaba kuskure ba, amma ya zama gyaran akwai ladabi da girmamawa ta inda za a karɓa a yi godiya. Amma maganganu kuɗi ba fa mun zo lokacin da yanzu wasu ke ganin wai Malam Ja'far, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu da manya-manyan malaman nan namu rayayyu waɗanda suka yi gwagwarmaya da wanda suka mutu, suna ganin yan bid'a ne. Raddi suke musu fa. Don Allah malam akwai masifar da tafi wannan. Ai aqida mu ta Ahlus sunna waɗannan malaman ba masumai ba ne. Yau in mun bakka zaka cika littafi da kurakuransu, amma kuma in mun ce ka rubuta alheransu ba za ka iya ba. Wasu ma sun koma ga Allah. Shi yasa ƴan uwa mu kiyaye mu ji tsoron Allah. To aya ɗaya ta rage, Allah ramma ba mu ita malam ya zo. Koma cikin suratul Muddathir. Allah ta'ala ya ce ma salakakum fi saqar.
ما سلككم في سقر؟
Me suka ce?
قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائدين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم همر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Aka ta Allah ramma ni da kai duka mun sauka hanya. Kai ma ka sauka tunda baka kawo ba. Allah ya sa mu dace. Cikin suratul Muddathir nake so ka koma, alaiha 19.
عليها 19.
Jamil.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Sannan Da nake so, alaiha 19. Allah ya ce wuta, ma'aikatan wuta a ranar alkiyama mala'iku 19 ne. Alaiha 19. Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan. Allah ya ce ba mu sanya ma'aikatan wuta ba face mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum, kuma ba mu sanya adadin su 19 ba illa fitnatan lil ladina kafaru, sai dan ya zama fitina ga waɗanda suka kafirta. Liyastaqina alladhina utul kitaba, domin waɗanda aka baiwa littafi su sami yaqini su sakankanci. Wa yazdada alladhina amanu imana, kuma masu imani don hakan ya ƙara musu imani. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka yaye mana damuwarmu, ka yaye mana matsalolin mu a arewacin Najeriya da Najeriya baki da ƙasar duniyar musulmi gaba ɗaya, ka biya mana dukkan buƙatocin mu na alkhairi, ka taimake mu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da sirkanmu da yayyenmu da kannanmu da sauran su. Allah ka ji kansu in ta mu ta zo, ka ba mu sa'a tafiya, ka biya mana dukkan buƙatocin mu na alkhairi, ka yaye mana damuwomin mu. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin al-mujahidin al-mu'minin al-mukhlisin waj'al baladana Nigeria aminan mutma'innan rakha'an sakha'an wa sa'ir biladil muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.